Duniya ina za ki kai mu? A shafin sada zumunta ta Twitter, wata mai suna TheLady_Hafsa ta ɗaura hoton auren wata Islam Dasuki da sabon angonta, wato mijinta na huɗu Yusuf Adewale, da kuma tsohon hoton Islam Dasuki da ta ɗauka ranar aurenta da mijinta na farko. Yayin da ta wallafa kan hoton tana cewa, kasancewa bai dace mace ta zama mai auren ɗanɗano ba, amma wannan aurenki na huɗu da Yusuf Adewale ya yi kyau, babu laifi. Ta ƙara da cewa, ina fatan wannan ya zama aurenki na ƙarshe cike da jin daɗi mai ɗaurewa. Kana mai fejin ta fashe da dariya tana cewa, wai dan na ɗaura wannan hoton shine ta toshe ni daga cikin abokanta na shafin Twitter. Wannan al'amarin da mutane da dama suka yi mai da martani ciki, har da wani mai suna Muktar King yana cewa cikin fushi, ko kin san abin da wannan ƙazafin da kika yi zai haifar wa ma'auratan? Ita mai suna The Lady_Hafsa ta ko mai da martani tana cewa, ni dai na wallafa wannan batun ne don kawai sabon mijin ya yi hattara, sa'an nan ya yi addu'a Allah ya kare shi. Tana mai tabbatar da cewa Amarya Islam 'yar yaudara ce, ta yaudari maza da dama, ita kam shawara take baiwa sabon angon. The Lady_Hafsat ta ce, Allah sai ya saka wa mazan da ta yaudara. Wani Kabir Shema ya ce, wai shin me Amarya Islam ta yi miki ne? Yayin dai da mafi yawan waɗanda suka mai da martani kan batun suka nuna ɓacin ransu kan abubuwan da The Lady_Hafsa ta wallafa kan Amarya Islam Dasuki. The Lady_Hafsa ta kare kanta tana cewa, ai dan ba a san cikakken labarin ba shi yasa ake zaginta. Zancen dai da ya sami karɓuwa ga mawallafa shafin Twitter, wasu daga ciki suka yi wa The Lady_Hafsa gangami suka yi wa kansu laƙabi da Culture a Turance da suka toshe ta daga shafinsu na Twitter. Mai shafin Mima_SS ta ce, Allah ya wadai wannan halin. Ta ce me amfanin hotunan da ta ɗaura bisa kan shafin sadarwa, kuma wata irin amfani zai yi mata. Zantukan dai da aka yi mata ko a jikinta, ta sake ɗaura wata hoto da ya nuna cewa ita Amarya Islam tana da shekara 21 a duniya kuma ta yi aure har sau huɗu, tana nan kuma tana harin mijinta na biyar. Wani Ali_Jamil ya ce, har idan The Lady_Hafsat tana neman ɗaukaka ne to ta yi magana a taimaka mata, kar ta bi hanyar tona asirin mutane. Wata Broken Wings tana cewa, har idan shawara za ta bai wa mijin, ai sai ta yi amfani da hanya madaidaiciya, tona mata asiri bai dace ba, kawai ta sauke hotunan da ta ɗaura kan shafin sadarwa ta Twitter. Wani Wanzamumi 123 ya ce, don Allah me yasa kike ƙoƙarin nuna isa kan wannan batun? Yana mata tuni da surorin Alƙur'ani mai girma da ya hani kan hani da Allah ya yi kan tona asirin ɗan adam. Wata Ada Onuoha ta ce, wallahi dai The Lady_Hafsat tana da sa'a amaryar ba fitinanniya ba ce, tana nan tana jin daɗin aurenta. Yayin dai da mutane da dama ba su ji daɗin wannan batun ba, wani Excommunicado ya ba da shawara yana cewa mutane su yi hattara bayyana al'amuran rayuwarsu kan shafukan sadar zumunta. Sa'annan ya ce a riƙa yin rayuwa cikin sirri musamman a wannan lokacin. Ya ƙara da cewa Allah Ubangiji ya kare mu gabaki ɗaya.